Lilin Baba yana shirin yin wuf da Ummi Rahab. Fitaccen mawaƙin Hausa hip hop wato Lilin Baba yana shirye-shiryen yin wuf da matashiyar jaruma Ummi Rahab. Da alama dai ana gab da shan gagarumin biki a masana'antar Kannywood na jaruma da mawaƙi wato Ummi Rahab da Lilin Baba.
Ummi ke ce sarauniya uwar ‘'ya'yana.
Ummi Rahab dai wata matashiyar jaruma ce da ta samu ɗaukaka a lokaci ɗaya sakamakon wani cece-kuce da ya faru tsakaninta da mai gidanta wanda ya zama silar ɗaukakarta tun tana 'yar ƙarama wato Adam A. Zango.
Sabo yana da daɗi Ummi.
Wanda wannan dalili ne kuma ya janyo rabuwar Adam A. Zango da Ummi Rahab, inda daga nan ne kuma sai wata sabuwar mu'amala ta fara tsakaninta da mawaƙi Lilin Baba.
Kalina a kalaman ki ga nutsuwa. Shi
To an daɗe dai ana ta maganar cewa akwai soyayya mai ƙarfi tsakanin Lilin Baba da Ummi Rahab, wanda har ake ganin ma nan ba da daɗewa ba za su iya yin aure.
Ki masu kwantar da hankalina a kalaman ki ga nutsuwa. Shi yasa kin ka zarce kowa. Ko da za a ce in barki zuciya za ta yi takaici. Ba zan iya rabu.
To yanzu dai waɗannan masoya guda biyu sun wanke wannan jita-jita domin kuwa sun tabbatar da duniya cewa tabbas soyayya suke yi wadda kuma suke fatan zama ma'aurata. Kuma wannan abu ya bayyana ne a lokacin da Lilin Baba yake murnar ƙara shekara a jiya, inda Ummi Rahab ta wallafa hotunansa a shafinta na Instagram tare da wasu zafafan kalamai waɗanda suka gama fassara komai da komai akan abin da yake a tsakaninsu.
Kin ji mai kyau gami da tsafta.
Rahab ɗin dai ta wallafa hoton masoyin nata ne har sau uku inda take rakawa da zafafan kalaman soyayya kamar yadda za mu nuna muku yanzu.
A ƙaunar ki na yi zumuɗi wasai.
Wannan kuma ita ce wallafar Ummi Rahab ta farko zuwa ga Lilin Baba inda ta yi rubutu kamar haka. Zaki, ina taya murnar ƙara shekara zuwa ga ɗaya daga cikin mutanen da suka fi kowa muhimmanci a rayuwata. Ina matuƙar farin ciki sannan kuma na yi sa'a da na kasance na same ka a rayuwata. A wannan rana babu abin da zan ce face na gode wa Allah da ya baka tsawon rai har ka riski wannan rana. Kuma ina maka fatan ƙari akan haka, insha Allah. Inda in kuka lura a ƙasa za ku ga Lilin Baba ya bata amsa inda ya rubuta cewa "Love you forever my wife." Wato dai ina son ki har abada matata.
Ce furicinki na so da ƙauna zan so ki yo.
Sai kuma wallafa ta biyu daga shafin Instagram na Ummi Rahab inda shi kuma ta yi rubutu kamar haka. Ina mana fatan mu tsufa tare, ina fatan 'ya'yanmu su taso su ga irin soyayyar da muke yi. Allah ya raya ka, Allah ya maka albarka. Ina fata Allah ya ƙara maka arziki. Ina taya ka murnar ƙara shekara, zuciyar zaki. Sai kuma wallafar Ummi Rahab ta uku akan dai masoyin nata wato Lilin Baba, inda shi kuma a wannan karanta ya rubutu kamar haka. Duk yawan numfashina, duk inda na je, duk lokuta na cikin rayuwata, ina son ka har abada ɗan sarki. Kai ne mafi girman abin da na mallaka a rayuwata. A koda yaushe, kai ne irin mutumin da nake mafarkin mallaka a rayuwata. A koda yaushe ina maka fatan alkhairi a wannan rayuwa, masoyina. Akwai soyayya mai girma da kuma babbar sumbata a wannan rana ta ƙara shekararka. Ina fatan haɗuwa da kai kwanan nan domin mu samu damar raƙashe farin cikin wannan rana tare.
Ke so da ƙauna kullum a dare da.
Sai dai daga baya Ummi Rahab ɗin ta yi wata wallafar wadda take ɗauke da ƙatuwar alamar tambaya dangane da waɗancan wallafofi da ta yi a baya akan masoyin nata wato Lilin Baba. Domin a wannan wallafar jarumar cewa ta yi: Ya Allah kai ne alkhairi, kai ka san alkhairi, kai kake alkhairi, kai kake ba da alkhairi, sannan kuma kai kake zaɓa alkhairi. Ya Allah ka zaɓa min mafi alkhairi a rayuwata, ya Allah. To mu ma dai a nan sai dai mu ce amin summa amin domin tabbas zaɓin Allah shine zaɓi wanda babu kokonto ko da na sani a ciki. Lilin Baba dai yana yawan yin amfani da Ummi Rahab a cikin waƙoƙinsa da yake fitarwa, kamar yadda za mu nuna muku kaɗan daga ciki yanzu.
Taka a hankali Ummi ke ce sarauniya uwar ‘'ya'yana gimbiya Ummi. Sabo yana da daɗi Ummi, a soyayya na yi zumuɗi, na saba da zantukanki masu kwantar da hankalina, a kalamanki ga nutsuwa, shi yasa kin ka zarce kowa. Ko da za a ce in bar